Idan lokacin da aka yi azumi ya shigo, ana son mutane su sa niyya mai kyau. Inda duk mutum ya sa niyya mai kyau, sai ka ga Allah ya cece shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce su mu ku azumi tasihu, sai ku samu lahiya. Akwai rashin lahiyar da da kayan azumi sai ka ga Allah ya taimake ka, sai ka wanke. To yanzu idan aka samu aka janjaro, aka zaka aka kawo wajen qiyamul laili, aka ta yi, aka ci gaba da roƙon Allah da samun cin nasara da kuma karɓar ayyukan da aka yi. To yanzu daga nan in aka gingaro aka zaka taron ɗan kwanaki kaɗan, waɗanda adda halin tuwa hisabi sai a yi, mata da yara suna da an gaba mahiya ko shi aka ce in ka yi makanka tuwa sa'an nan ka yi mace. To amma ina ganin yanzu mata da za su daidai da wannan, sai mu yi musu don mu samu dai a samu zaman lahiya. To sai a yi tuhahi masu sabi in Allah ya hore, in babu kuma sai a wanke waɗanda akwai. Yanzu da lokacin idi yayi kusa, an kusa aje azumi, sauran kwana 2, to mutum in akwai lalura suna iya hidda wannan muduka da ake hidda, mudu 4 duk mutum ɗai. Waɗanda an ƙasa gare ka, kai ya kamata ka san musu in akwai abin da za a hidda. Kun gani shi irin waɗannan ibadodi Allah Tabaraka wa ta'ala yana sa in akwai a hidda, in babu kuma shi Allah ya sa abin da ya ba kowa, sai a yi haƙuri ka a ci bashi. Amma in akwai wani ɗan abin da kaka ne ka sai da dan kai wani abu, to ai ba laifi ba ne. Sai a yadda waɗannan muduka a ba da. Muduka ana yadda suna mahi wato galibi ɗin abincin garin da ake. Kun ga muna ya kamata tsakanin shinkafa da ni da hatsi ko da su dawa, ka gani, da masara, duk waɗannan abubuwa na waɗanda suke duk sun ɗan garwaye. Tunda kun ga har da makaroni dai, sai dai ma manya makaroni ba a cika wato gidajen don a cika makaroni ba. Amma shinkafa kun gani ya tana iya ta yi. Wasu malamai suka ce mutum na iya in lalura ta kama a hitar da kuɗi. To amma ɗan kuɗin da za a ba mutum na mudu dala nawa na? Kenan in ka iya ka bashi mudukan shinkafa, to haɗa mai da wani ɗan wani abu wanda zai sayan kayan miya, ko da dala 50 na ko dala 100. To kaga yayi a koma baro wancan tsari da an ka san da shi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam bar mutane bisa gare shi. Saboda da ɗan kuɗi da za a baka na mudu dala nawa na? To shi yasa, to shine fatawar su, ko dai aka je wasu suka ba da wannan fatawa. Sa'an nan yanzu in aka gangaro daɗa a waɗanda suka yi itikafi, in sun bari sai sun kakwannan masallaci kenan da sun shishirya kamar masallaci tun da na juma'a na akwai wurin wanka da sauran gyare-gyaren ka, to sai ka gyara da nan sai a yi masallaci ko wasu suka ce a in mutum na so da ya abu kaga sai ce sai kai gida shi kikimta sai a kikimta a sa turare ga jiki, maza kenan. Yanzu ɗai aka tahi daɗa sahiya ta waye za a taya wajen idi ɗin nan, sai a yi ƙoƙari wato a ci abinci saboda za a yi ƙarfi ga sallah wannan ta in an gama azumi ana son mutum shi ci wani abinci da nan. Sai dai ka a ci abinci haka yi riɗiɗi ka zo a ko da za ka zuwa masallaci an ƙare sallah. Eh, kenan ya kamata mutum sai a ɗan taɓa maka ɗan haka da mene da wani abu kaɗan sai a ɗan sha sai a tai. To yanzu in aka tahi ga hayya ana sai ana kabbarori ɗin nan, kabbarori Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sai a kai ana yin haka. In aka tahi kuma sai a yi ƙoƙari, a yi ta ƙoƙarin ba da sadaka. Ka gani dama waɗanda suka bari da safe sun riga sun da mu duka sun ba su, saboda kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam da a wadatar da masu ya zuwa roƙo. Su ko masu roƙo don Allah an ba su su ɗan rage radadin nan, ba su ɗaya na gaji ne ba, mutane na cin shi hankuri na akai. Kaga in an tara ma kwano kamar abu a kwaɓewa haƙura wajen tara ma kwano, to ina a baza shi har a sa mutum shi magana da bata dace ba. Kun ga in mutum ya matsa ma sai ka ware hasala. To shi yasa muke na neman masu bara su zan ɗan sassauta don Allah, in aka tara ba a baka ai haƙuri.
To su ko mutane su zan ɗan sadaka ka a riƙe hannu a abu. To yanzu in aka zo rida, sai aka zo nan masallaci, to sai a zo da natsuwa. Da limami ya zo aka yi sallah aka gama, mata da maza ana zuwa, da yara da abin da duk ana zuwa, amma kowane sai ya tsaya matsayi inda musulunci ya ce mai ya tsaya, kowane sai ya tsaya inda shi. Har masu haiza suna zuwa, har waɗanda suka yi biki in ma akwai damar zuwa sai a zo, amma su dada addu'a ai za su saurare ta musulmi ko su ai ba za su yi sallah ba. Ga ɓangaren Ahlus sunna ba za a zo a yi sallah ba. To yanzu da an gama limami sai aka zo suna kabbara, kuma kuna iya kabbara. Sai aka gama da sai a saurari addu'o'in da kuma labarin da za a ba su na abin da ƙasa take, sai ku saurara, saboda wani bi mai martaba shina tashi sai shi ma mutane bayani bayan malamai sun ɗan gabatar da wasu abubuwa. Mai martaba sai ya tashi, kun gani bai kamata ba ka mai martaba zai tashi shi magana a ce duk yara a bar su, mu mai ya kamata mu tsaya mu saurari tashaji idan da zai ba mu abin da zai ba mu, tun da ba batu ke da kowa ba, amma watan dama da mun samu sai shi batu da mu. Ka gani, shawarar muna saƙon da ya kamata, abin da a ƙasa da abin da ake shike gudana da abin da duk shawarin da ake gabatarwa da abin da ba a son mutane su hada shi, sai a tattare a samu wannan saƙo. To da an gama aka fito, yanzu an so a sake wata hayya in akwai dama, mutum shi baro wani hanyar da ya bi sai shi biyo wata hanya, saboda mala'ikun da suka rubuta shi ya taho sun rubuta, waɗanda su kuma na ya zaka ya koma, su kuma mala'iku da sai su rubuta, sai shi samu wato lada kashi biyu ɓangare. Kun gani inda ana cewa wani abu suna da duk abin da aka ce ga dalili ga manzo sallallahu alaihi wasallam bai da yayi, in ba dan da manzo sallallahu alaihi wasallam aka same wannan asar ba gare shi aka ce ai haka, ka a ce ka zo idi ba ga hayya ka baro ka koma, ai sai a ce shirka na ko mutum ya ce a bai koma wa ya komo wanka, sai a ce shirka na. Amma da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ai, kaga ai babu wata damu. Shi yasa kullum kullum rikicin Ahlus sunna da sauran wato matsaloli, wani misa kai yi wanga abu, to nan na matsalar take, sai mutum ya ce dan me aka tambaya sai da ya kaza. Kun gani, eh, sai a bai da rikici. To shi yasa kullum babu rikici, inda duk kai wani abu aka tambaye ka kace a ga inda an ka samo shi, ko ba haka ba? Eh, sai a ba samu wato nasara. Eh, an ka komo da gida sai a yi ƙoƙari ta da a yi ta ziyarori inda ƴan uwa ana neman wato yahiya tsakaninmu, ƴan uwa sai a zo a yi ta yahiya, saboda kun ga akwai dama wannan lokaci da Allah ya ba mu. Mutumin da ka daɗe kuna gaba, to in ka ga mutum na mai matsala, samu aboki wanda yake ko tabba shi ne sai ka ja shi ku tafi. In ka zo kai ko ka kai saurin shiga gida, sai ka bari shi ba shi ne shiga, ya ce to ni wani to yau duk sai mun abu abinka na masu wasa da abin nan ɗan uwa. Ya ce to yau fa bai hita, duk abin da nika so sai na ɗauka. Ya ce duk ɗauke ka ce to duk abin da ni roƙe ka kana bani, ce waɗi duk abin da ka so a ba. Sai ya ce wancan to shigo, wani ya roƙe ka gafara, ce to ashe ka san gomin wani, amma tun da daɗa yanzu shikenan babu komai na yi. Kamar da aka yi ga Aisha da ɗan uwanta da aka samu gaba, sai da wasu sahabbai suka ɗan laɓa, sai aka ja su, aka ja shi aka laɓa da shi. Da ya zo da ta gano sai ta so ta abu da ta aka ce sai da ta yalla raƙumi wajen kusan raƙumi yalla 10 ko 20 na ko a nawa raƙuma ne da yawa ta ɗiya ta suwa, saboda ta rinƙewa ta ƙare mai magana. Kun gani da Allah ya sa sai an ka samu wannan abu da sauran abubuwa don da ke na dubba wato na idi da sauran kuma abubuwa ɗin da ya kamata mu'amala tsakaninmu da shugabannin nan. In an zo aka iske kai zaune ga wuri, ya kamata mutum ya ce ya hankuri, ya hankuri. In aka ce wanga wuri ga ka shige shi, to ka bari, tunda ba wala ita da kai aka ba. Babu damuwa kamar kana zaune ga wuri a ce ba ta shi. Kenan in an ka tare ya mutane aka ce to nan ku bari, shugabannin ga su nan, to ku bar musu wuri. Manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabi da ya taho, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda an mutane ne, ya ce ku tashi ku tarbo shugabanku, to bale da ba shi wuri. Kun gani, manzo sallallahu alaihi wasallam yana bayyana ma mutane girmama cikin addini. Ana son akwai girmama, mutum kace zama bai da girmama cikin addini. Kun gani, to shine wanga sauran ɗan abubuwa da sauran malamai da aku ji su ga yadin da suna ta yi. Allah shi karɓa muna. Waɗannan masu taimako, Allah Tabaraka wa ta'ala shi biya su. Masu zakkuwa gidan radin ne da gidan talbizikin ne da sauransu, duk inda malaman da suka zuwa, su ma Allah da ya biya su don wannan ƙoƙari da suka yi, ba daidai kuɗin da ya kamata a ba su ba ne.
Suna dai kama ana su ma suna ƙoƙari cikin nasu, dan Allah ya sa shi a dalilin shiga aljanna. Kullum muna jin malamai ne musu addu'a, Allah ya tsare ya kare. Wannan azumi da ya gangaro, Allah ya sa shi a dalilin shiga mu aljanna mu dukkan gaba. Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare mu, ka tsare mu da ƙasar mu baki ɗaya. Wannan abin da ya tsananci ƙasashen duniya, Allah ka kawo agaji, ka kawo mana agaji. Allah tabaraka wa ta'ala kai muke roƙo. Wanda ba su son zaman lahiya, Allah ka raba mu da su, Allah ka raba mu da su. Mu dai ba mu buƙatar rikici. Shugabanninmu da aka biye da su, Allah duk inda aka zama ka san zaman da aka yi da a zalunce su. Su wato ba su bari ganin ana fi kasuwa, to gare mu za a fita, gare mu za ta, tun da kan shugaba guda an iya duk kashe mutanen garin ka saboda mutum guda. Shi yasa addu'a da roƙon Allah ya zame muku dole. Dole na ƴan ƙasar Nijar, dole ku zaɓe damtsan. Allah shi mana jagoranci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم افتحنا أبواب الخير، اللهم افتحنا أبواب الخير، اللهم افتحنا أبواب الخير، وأغلقنا أبواب الشر، وأغلقنا أبواب الشر. اللهم آمنا في أوطاننا وسائر الأوطان المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.